Kuma duk abin da aka je aka saba wa Allah kai shi kuma Allah yana da inda zai kama ka. Nawa aka yi auren zaka je ka samu wata ɗaya biyu auren ya lalace. An shayi ko ba shayi ba? Saboda an ɗebo shaidanu sun gama kwashe wa auren albarka. An hana su gode wa Allah subhanahu wataala. To dole a samu matsaloli da yawa. Abubuwan da nake so in ja hankali na shi ango, duk da ni har yanzu ban ido biyu da ango ba har yanzu. Kuma ya kamata a ci ango yana nan ko ba haka ba? Yana nan ko? Yawa, yana zuwa ko? To ko baya nan ga recording ɗin ku aje mishi. Amma ya kamata ango yana nan. Yawa. Saboda haka wanda ya samu kansa a irin wannan matakin, idan Allah ya baka ‘ya'ya ko ya baka mata ta gari, to za ka samu cewa ba aikinka ba ne, aikin Allah ne. Akwai wani sakamako da Allah yake so ya maka ta wani hanya da ka gode masa. Saboda duk mutumin da Allah ya so ya jarabce shi sai ya haɗa shi da mu, wato mace ta banza, to rayuwarka gaba ɗaya sai ta lalace. Shi yasa da Allah ya tashi taimakon manzo Allah, a sadda ya buƙaci Allah ya buƙaci annabi ya kai ga nasara a da'awarsa da rayuwarsa, da ya tashi farko tashin farko sai Allah ya nemo masa Khadija. Khadija ko an yi ittifaki babu mace nagartacciya irin Khadija. Domin har an sha saba matsala da Aisha da manzo Allah akan wa? Akan Khadija. Ta ce annabi yana yawan ambatan Khadija, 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 Khadija. Ta ce ya Rasulullah, wai kai wannan Khadijar tsohuwan nan, ta ji tsohuwa. Ka san su mata ba ruwansu. Wai har yanzu Allah bai canza maka mafi alherin ta ba ne? Allah bai canza maka mafi alherin ta ba? Wai tana nufin ita. Sai annabi yayi dariya ya ce to ai wanda ma ta kai ta, wanda ta kai ta ma Allah bai canza bare wanda ta fita. Sai na Aisha ta murtuke fuska ta bata rai. Ta ce to shikenan ku karata can. Ni dai daga yau ba zan sake ma maganar Khadija ba. Ko ba haka ba? Sannan abin da nake so ko da yaushe mutane su gane a sha'anin aure, da yawa samari ba sa ganewa. Akwai lokacin da na yi aure farko, dattawa wanda suka san harkan, kullum sai aka zo ya za ce da ka yi haƙuri ba. Sai na ga to haƙuri me ake bari? To me aka yi ake ba da haƙuri? Allah idan aka ɗaura aure me ake cewa? Eh? Allah ya ba da zaman Allah kuma ya ba da zaman haƙuri. Sai a ce ke ki yi haƙuri da shi. Kuma kun ku a lokacin ba faɗa kuke ba. Sai a ce kai ka yi haƙuri da wa? Da ita. To a wannan matakin da aka ce kai ka yi haƙuri da ita, ita ta yi haƙuri da kai. Ana so a gaya muku akwai matakin da za a zo ne da sai an buƙaci haƙurin nan wanda shi kaɗai zai rage a zaman auren, babu abin da zai rage in ba haƙurin ba. Shi yasa dattawanmu da suka san abin sai ya ce kai haƙuri fa. Ya ce kaga ma yarinyar nan yarinya ce duka shekaran ta 17, za ka ga ayoyi ko kala kala. Kai haƙuri ba. To kai kana tunanin a lokacin kana son ta tana son ka, to haƙurin me za a baka? Laifin me za ta maka har kai fushi da ita? Har ma kira da kuke cewa amarya ba ta laifi ko ta kashe dan masu gida ko? To ta kashe ta gari. To amma a wannan lokacin za a zo matakin da ba abin da zai rage a auren kuma sai haƙurin. Shi yasa zaka ji bata ce ni zaman ƴaƴana nake, to kaga kenan me ake magana? Haƙuri. Shi kuma za a zo matakin da shi ma haka nan zai haƙuri da ita, yana so ko baya so. Saboda in ya zake ta kuma bai san wa zai auro ba, bai san kuma wani irin ƙalubale ƴaƴan shi za su fada ba in ya sake ta. To shi yasa iyayenmu suke ce a yi haƙuri. Amma duk da haƙurin zai Allah ce waje Allah ba'adukum li ba'din fitnatan, Allah ya ce a tasbiru. Haka za mu dinga jefa jarabawa tsakaninku mu ga wa zai haƙuri a cikin ku. Ta haka mataki na farko duk wanda zai aure ko to ya sa maka ya sa zuciyar shi a ruwan sanyi. Yau in ka samu matar da za ta maka biyayya a cikin kashi 100 ka samu 60 to ka gode wa Allah, ko ka samu 30 ka gode wa Allah. Saboda rayuwar ta juya ta zama wata kala a yau. Amma a farko za ka ga cewa ai ba wata matsala ba ne, Ai yanzu na same ta, ai tana so na, mun fahimci juna. A ba ku fahimci juna ba. Ai fahimta sai an yi ta tafiya. Ta haihu ɗaya, ta haihu biyu, ta haihu uku, a to yanzu za ku fahimci juna. Amma kafin ta ba ku fahimci juna ba har yanzu. Dan a wannan matakin da aka fara gwagwarmaya yaya lokacin za a gane karatu. Allah ya ba da iko. Abu na gaba da ya kamata ya wato shi ango ya kiyaye shine duba rayuwar manzo Allah da matansa, wanda ba wani mai daraja a duniya kamar manzo Allah. Amma wasu lokuta idan ina karanta tarihin manzo Allah game da matansa, sai in ce to mu wani irin izza ce muke da shi da ta kai ta manzo Allah? Wace irin ɗaukaka ce muke da shi da ta kai ta manzo Allah? Amma manzo Allah kanshi yakan sunkuya ya risina wa matansa. Ma'ana ba ina nufin risinawa ta ma'anan dukawa ba, risinawa ta fuskan kawaici da tausayi da kuma haƙuri. Wannan fa ka san manzo Allah matansa nawa ne? Eh? Ba tara ba? To yakan zaga ɗakin matansa. Kaga wace ce ta farkon? Akwai Sauda, akwai kuma Aisha. Ita Sauda ta ba wa Aisha kwananta saboda ta manyanta, ta ce ita ba ta buƙatar namiji yanzu. Da haka tana zama ne kawai a gidan manzo Allah, zaman neman albarka. An fahimci abin da kyau? Amma ta ce ta haƙura, annabi in ya tashi zuwa ba sai ya zo ɗakinta ba saboda ta manyanta. Sai ta miƙa wa Aisha kwananta. Yasa Aisha take ban take cewa ban gama ta mai alherin Sauda ba. A dole ai, ko ba ka ba? Duniya ban gama ce mai alherin Sauda, Sauda dattijuwa mai sanin ya kamata ba. To idan annabi ya dabbar ɗakin Aisha baya dawowa sai bayan kwana nawa? Sai bayan kwana 9. To ran da zai dawo ɗakin Aisha, to duk sauran matan kuma sai a zo a haɗe a wajen, sai a tattauna a yi hira. To ana dawowa fa an zagayo ko to ɗaki ne aka shigo kuma akwai duhu. Ashe Zainab tana nan. Annabi zai haka da hannunsa, shi tsammanin sa wace ce? Aisha ce. Sai Zainab ta miƙa wa annabi hannu, sai Aisha karaf, sai a idan Aisha, kai a ɗakin nawa? Sai ta daka tsawa ta ce kai ba ni ba ne, gani nan gani nan. Da aka zo aka fara rikici, cacan baki ya kaure tsakaninsu. Malam tun bayan la'asar ake ta rikici har sai da aka kai wajen magariba. Annabi yana zaune ya shiru ya ƙyale su. Ta faɗa ta faɗa ta faɗa ta faɗa ta faɗa har Abubakar ya jiyo sautin su ya zo wuce, sai ya ji sautin Aisha yarsa da kishiyarta ana cece kuce, kuma manzo Allah na cikin gida. Shiru ya ƙyale su. Shine Abubakar sai sallama. Aisha tana jin sallama Abubakar ta san cewa to akwai matsala, ya jiyo ta kenan. Sai ce ya Rasulullah lokacin sallah yayi, ka bar matan nan ko ka ɗebi ƙasa ka ɗan watsa a fuskansu ko sa shi, ka zo mu tafi masallaci. Manzo Allah sai ta zuba shi. Bayan an yi da sallah sai Abubakar ya dawo ya zo ya samu Aisha ya mata kaca kaca. Kun san manzo Allah ya taba kiransa sulhu ma ya ce Aisha an samu matsala, yana shigowa ya dalle ta da mari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tashi ka bar mun gida, ban kira ka dan kai mari ba. Ya zaka shigo gida kamar mun mata? Amma kuma babanta ne ai. To amma kaga a nan wajen da yake nuna maka irin tawalu'un annabi dawa da sauƙinsa da rarrashi da kuma wa. To waye ya ce manzala bai san haƙƙin yaya mata ba? Yanzu ayar da Allah ya ce mana, ka san mu maza sai a hankali. Aka ce idan mata sun mana laifi, matakai nawa aka ce mu bi? Ba matakai uku ba? Na farko mai Allah ya ce? Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji badaji. Sai Allah ya ce me? To wadribuhunna. To wani da wadribuhunna yake farawa kafin fa'izuhunna. Allah ya ce ku musu wa'azi in sun muku laifi. Ai kuma wa'azin ba na kwana ba lokaci, a'a za a yi ta yi ne. A yi yau, a yi gobe, wata ɗaya biyu, a yi ta faman jawo hankalinta a hankali. To Allah ya ce idan bata gyara ba, to shine fahjuruhunna fil madaji. A nesance su daga wajen kwanciya. Shine mataki na biyu, shine ba za ka bar gidan ba, amma a gidan za ka kwana, amma ba a katifarta ba. Idan Cikin ɗaki ne, uwarɗaka ne, sai ka komawa falo ka kwanta. Idan kuma ɗaki ɗaya da Allah ya zuta ku, to sai ka sauko ƙasa ka bata a sama. An bayyance abin da kyau? Allah ya ce idan ba su yi biyayya ba, to shine Allah ya ce wadribuhunna, ku dan dake su. Ko da kina ji malam Albani yana ta duka za miki iya duka, wajen ganki za a ce kai malam Albani. An bayyance abin da kyau? Sai malamai suka ce wadribuhunna, kai ka san bayan da aka faɗa wadribuhunna ba su ake kai dukan ba, kawai dai an dai faɗa ne dan barazana. An bayyance abin da kyau? A to ba Allah da ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli, sai ya ce me? Turhibuna bihi aduwallahi. An ce a tanaji makami na ƙare dangi, amma Allah ya ce dan ku razana, ba wai dan ku yaƙi ba, dan ku razana abokan gaba. To dukan ma da aka faɗa an kawo shi a ƙarshe ba ma dan kai dukan ba, sai dan a razana ta cewa za a iya kaiwa matakin dukan fahimta matsa. To sai aka ce dukan, amma banda dukan da zai ratattake jikinta, ba a so kuma a yi dukan ya tada fata. In kuma ta fi ƙarfinka, to shikenan kai ka sani. Duk da akwai wanda matan su ke jibgarsu, kaga shi da wani ribu da to akan shi ta fada. To wani da ya zo shi sun da wani ribu da ita yake farawa, ba magana fa'izuhunna wa hajruhunna ina. To amma ina ce wannan ayar aya ce cikin Qur'ani, amma ka taba jin da manzo Allah ya daki matansa? Ya taba? Bai taba ba. Ka taba ji? Annabi tun da yake ma ba ma mata ba, bai taba dukan mutum ba sai sau ɗaya, shi ma a wajen yaƙi ne. An bayanta? Amma annabi baya duka. Me Anas ya ce? Da ya rayu gidan manzan Allah shekara 10, ya ce na rayu a gidan manzan Allah, ya ce manzan Allah bai taba min faɗa ba, ko ya ce min dan me kai kaza ko dan me kaza. Shekara 10 ya ce bai taba ganin fushin manzan Allah ba. Kai ko sati ne ai sai an ga fushinka saboda bala'i. An bayyance abin da kyau? To anan idan muka duba ya ce, to anan idan ka duba wannan ayar da yake cewa matakin da za a kai game da abin da ya shafi mata, sai ya ce wadribuhunna, a musu wa'azi. To wata kana fara mata wa'azi sai ta ce to sannu gumi uban wa'azi, ni zaka wa'azi? In wa'azi kake ji, je ka masallaci. Kana iya fama da wannan. Ta amma ka duba irin abubuwan da matan manzo Allah suka masa, amma daga ƙarshe ma sai da Allah ya ja layi ba, ya ce asa rabbuhu in dallaka kunna an yubdilahu azwajan khayran min wa in tazahara fa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu. Da suka caza wa manzo Allah kai, abin yawa annabi kunci. Allah ya ce idan har kuka fito kuka yi fito na fito da manzo Allah ko, to fa inna Allah huwa maulahu, Allah shine maulan annabi, wa Jibrilu da Jibrilu, wa salihul mu'min da salihan mu'mine za su haɗu su yaƙi ku, wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Asa kuma rabbuhu in dallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minat, har zuwa ƙarshe. Zai sake ku idan har ba ku tsaya ku yi abin da ya dace ba. Matakin da ya kamata mutum ya gane na gaba a sadda ya samu iyali, mata suna son holewa, suna son jin daɗi. Ɗaiɗaikun mata ne wanda ba a jarabta da wannan ba. Mace tana so ta huta, shi sa zaka tana cewa ni ina son hauro wanda zan huta ne. Ita ta ɗauka yanzu gidan miji hutu ake yi, bauta fa ake yi, bautan amma nawa? Na Allah, ba bautan miji, a bautan Allah ake magana. Duk abin da zaki wa mijinki kin bautawa Allah ne. Dalilin da yasa na ce muku mata na son holewa da jin daɗi, to kai mijin Allah ya baka dama ka buɗa musu, amma kai ya zama hadafin wannan shine auren.